Cece kuce ya ɓarke akan carbi tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da kuma Professor Isa Ali Pantami, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ce yin amfani da carbi biɗa ne a musulunci, kuma yana goyon bayan malaman da suka fito suka mai da wannan carbi biɗa ne.
Wasu sun ce biɗa ne, wasu ce ba biɗa bane. Ni ina daga cikin waɗanda na goyi bayan malaman da suka ce biɗa ne, ni ina ciki.
A ɓangaren Professor Ali Isa Pantami kuwa, ca ya ce shi bai ɗauke shi a matsayin biɗa ba. Matsawar ba za a iya haramta microphone ba, kafet da sauran abubuwa wanda suke a addinance babu su amma kuma ana amfani da su. Bari ku ji.
A cikin waɗanda suke da ilimi, suke da daraja ta ilimi, suna ga abin da zan faɗa din ba haka bane. Muna gayyatar kowa a ina yake a Najeriya. Ba mu tsaya mu yi takace na ce ni ba ni riƙe carbi, amma wanda ya riƙe carbi a babin kawai yayi irge, babin na'ura ce ta irge, tunda ba ni haramta microphone a kira sallah da shi, ba mu haramta kafet a masallaci, shiga rediyo a yi wa'azi, akwai al'amura da dama. Wanda ya riƙe kawai dan yayi irge halal ne, in kai da yatsunka aure na falala.
Wanda har a ƙarshe za ku je na cewa halal ne biyo bayan tarin hujjoji da yake da su. Sai dai fa a ƙarshen ma fa ya kuma ƙara da cewa ga duk wani mai ilimi, bai ɗauki kowa ba, da yake tunanin cewa zai fito ya ce carbi biɗa ne, to a shirye yake da su yi muƙabala tare da shi. Inda aka ɗauki hakan a matsayin goron gayyata ga Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda har a ƙarshe ake cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi ya amsa wannan goron gayyatar. Bar ku ji kaɗan daga cikin maganar.
Mr. Fadu. A gaskiyar magana, ni ban cika sauraron shi Isa Ali Pantami ba. Ban gano cewa kaman magana ta ƙalubale, kaman ƙalubale ne gare ni. Billahi na saurara, na ji inda yake kurarin cewan duk wanda ya isa ya fito su yi muƙabala akan hukuncin carbi, ko wanda ya ce carbi biɗa ne, ko ya ce carbi bai halatta ba.
Yanke muku labari ya koma gajere, duka malaman nan dai ahlul sunna ne. In dai kana sauraron wa'azi, zai wahala baka san Sheikh Ali Isa Pantami ba ko kuma Dr. Idris Dutsen Tanshi. To babbar tambayar da ya kamata mu ajiye kafin a zo wannan muƙabala, a ma'aunin ilimi, kuna ganin cewa ku amfani da carbi zai iya zama halal ko kuma haram?
Subscribe my YouTube.